في السماوات يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Yau Talata, 14 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 3, 2026. Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu labari, Yahudawa suka ce wa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, wa qalu qulubuna gulf bal la'anahumullahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Wa qalu, suka ce, qulubuna gulfun, wai zukatansu a kulle suke. Bal la'anahumullahu bi kufrihim. Allah ya ce, ya Rasulallahi, ƙyale su, Allah ne ya la'ance su a dalilin kafircewarsu. Na
قليلا ما يؤمنون.
Faƙalilan ma yu'minun, kaɗan ne ma daga cikinsu wanda suke yin imani. Kamar yadda a wani guri Allah yake cewa da harshensu, wa qala ta'ifatun min ahlil kitabi aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Da'ifatun, wata jama'a daga cikin Ahlul kitabi, aminu billazi unzila ala allazina amanu, suka gaya wa Yahudawa ‘yan uwansu, ku yi imani billazi unzila ala allazina amanu, da abin da aka saukar wa waɗanda suka yi imani, su ne sahabban manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, wajahan naheri, da safe farkon wuni, wakfuru akirahu, idan yamma ta yi kuma ku kafirce, ku ce kun fita daga cikin musulunci, la'allahum yarji'un, wai a tunaninsu da yiwuwa Larabawa za su koma da baya, za su fita. To kaga ashe kamar yadda Allah ya ce fa qalilan ma yu'minun, kaɗan ne daga cikinsu suke yin imani, kuma imanin ma wai har akwai nauni ɗaya. Da safe a ce a zo wajen manzon Allah a ce an karɓi musulunci, da yamma a yi ridda a kafirce. Dama Allah yana cewa yukadi'una Allah wallazina amanu. Yanzu kaga a nan Wai ana yaudarar muminai ne. Su Larabawa asali ba su da littafi, Alƙur'ani shine farkon littafinsu. To tun da haka ne, Ahlul kitabi an san su da littafi, idan suka zo suka musulunta, za a ce eh, lalle abin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne. Idan suka dawo da yamma suka ce sun fita, to a nan hailau Larabawa za su ce a wannan fa su ne ma'abota littafi tsawon zamuna, annabawa da littattafa da yawa sun sauka musu, tun da suka fita, kai abin ba mai kyau ba ne, mu ma bari mu fita. Duk wannan yana cikin kaidinsu. Bal la'anahumullahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Allah ya ce kaɗan ne daga cikinsu suke yin imani.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله، yayin da littafi ya zo musu daga wajen Allah, manzan Allah ya zo da Alƙur'ani, musaddiqun lima ma'ahum, kuma shi wannan Alƙur'ani yana mai gaskata duk littattafan da suka gabata suka zo kafin zuwansa. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala allazina kafaru. Su wannan Yahudawan ba alhali sun kasance tun kafin zuwan Alƙur'ani. Wa kanu yastaftihuna 'ala allazina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Yayin da abin da suka san shi ya zo kuma sai suka kafirce masa. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala allazina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin. Allah ya ce la'antar Allah ce ta tabbata akan kafirai. Su wannan Yahudun da suka zo Madina kafin zuwan manzon Allah, kafin zuwan Alƙur'ani, saboda tsananin sanin manzon Allah da sanin Alƙur'ani, idan yaƙi ya haɗa su da Larabawa, sukan yi addu'a su yi tawassuli da manzon Allah, kuma Allah ya ba su nasara a kan ƙabilar Larabawa. Sukan ce, Allahumma ansurna alaihim bin nabiyyil mab'usi akhir zaman. Ya Allah, ka taimake mu a kansu saboda annabin da za ka turo shi a ƙarshen zamani, annabin da za ka aiko shi a ƙarshen zamani, to ka ba mu nasara a kansu. Kuma sai Allah ya ba su nasara, ko yake ba su nasara, saboda martaba da daraja irin ta manzon Allah, wanda kuma a baya mun ji a gurare da yawa annabawa da kansu da shi suke tawassuli su tsanantu su samu abin da suke nema. To hatta su Yahudun, cikin hikimar Allah, ka duba fa Larabawa ne, annabin a cikin Larabawan zai fito, amma saboda tsananin kulawa ta Allah zuwa ga manzan Allah, sai Yahudun su nemi taimako a lokacin ma Ba su gan shi ba, bai zo ba, kuma Allah ya taimake su akan Larabawan saboda matsayi da martaba da daraja ta manzon Allah. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala allazina kafaru falamma ja'ahum, yayin da ya zo, ma arafu, abin da suka san shi a littafin su, kafaru bihi, kuma sai suka kafirce masa saboda hasada. Fala'anatullahi alal kafirin, la'antar Allah ta tabbata akan kafirai.
بئس ما شروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله على من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. بئس ما اشتروا به أنفسهم, tir da abin da suka fanso kansu. Bisa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallahu, sun kafircewa abin da Allah ya saukar bagayan saboda hassada da zalunci. Bisa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallahu bagayan an yunzila Allahu ala man min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi, saboda Allah ya saukar da wahayinsa, shine fadli ana. Allah ya saukar da wahayinsa ala man yasha'u, a bisa wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayinsa. Bisa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka koma da fishi akan fishi. Allah ya yi fushi da su dan sun yi aiki da littafinsu, abin da ke cikin littafin na Attaura. Sannan Allah ya zo ya yi fushi da su, sun ƙi yadda da Annabi Isa. Allah ya yi fushi da su, sun ƙi yadda da manzan Allah, sun ƙi karɓar littafin da manzan Allah ya zo da shi. Faba'u bi ghadabin ala ghadab wa lil kafirina azabun muhin. Azaba ta walakanci ta tabbata akan kafirai tun a nan duniya, ballantana gobe alkiyama.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟ فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله, yayin da aka ce musu ku yi imani da abin da Allah ya saukar, qalu nu'minu bima unzila alaina, sai su ce ai mun yi imani da abin da aka saukar mana, Attaura kenan. Wa yakfuruna bima wara'ahu, sun kafirce bima wara'ahu, da duk abin da ya zo bayan Attaura. Kaga Linjilar ma ba ruwansu da ita, sannan Alƙur'ani ba ruwansu da shi.
Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Gashi shi kuma alqur'anin nan alhaqqu gaskiya ne, kuma yana mai gaskata abin da ya zo kafin zuwansa shi alƙur'anin. Duk littattafan da suka zo, Allah ya ce alƙur'ani ya gaskata su, dama an tattara su gaba ɗaya an tura cikin alƙur'ani.
Na'am.
Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Qul falima taqtuluna anbiya Allah min qablu in kuntum mu'minin. Allah ya ce ya Rasulullahi, ga ya musu, me yasa suke kakkashe annabawan Allah tun da can a baya, suke kakkashe annabawan Allah? In gaskiya ne sun yi imani da Attaura, a cikin Attaura babu kashe annabawa, ba a yi musu umarni da kashe annabawa ba. Abinda aka yi musu umarni sun ƙi, abinda ba a yi musu umarni ba na ɓarna shi suke yi, kuma sun ce ai su sun yi imani da littafinsu. A littafinsu kuma, ya Rasulullahi, akwai siffarka, akwai zuwan Alƙur'ani. Abdullahi bin Salam yana cewa ya fi sanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da ɗansa, ya fi sanin manzan Allah fiye da ɗansa. To ashe kenan kaga sun san manzan Allah gaskiya ne, da shekarun da zai yi da duk abin da zai yi. A bahisa bahira da aka yi masa tambaya ta farko lokacin da suka je a suka tafi Sham, sai ya ce ɗana ne, kakan nasa ko, sai ya ce ɗana ne, ko kuma baffansa. Da ya ce ɗana ne, Bahira ne ya ce masa cewa ya yi wannan a wannan lokacin in dai har shi ne, bai kamata a ce yana da mahaifi ba. Sai ya ce masa ƙwarai da gaske ɗan wana ne. To kaga kenan ashe sun san shi farin sani, kamar yadda shi Abdullahi bin Salam yake cewa na san shi fiye da ɗan da na haifa a cikina.
Na'am.
Na'am.
نعم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Na'am. ولقد جاءهم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ولقد جاءهم موسى بالبينات. Da haƙiƙa Annabi Musa ya zo bil bayyinati, da mu'jizozi.
Na'am.
ولقد جاءهم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل, sannan sai suka riƙi bautar ɗan maraƙi, wa antum zalimun, alhali suna masu zalintar kansu.
Na'am.
Wala ja'ahum Musa bil bayyinati, da haƙiƙa Annabi Musa ya zo da mu'jizozi.
Na'am.
Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat.
Na'am.
Wa'annan ayoyi ne, mu'jizozi ne da Annabi Musa ya zo da su.
Na'am.
Fa alqa asahu fa idza hiya subanun mubin wa naza'a yadahu fa idza hiya bayda'u lin-nazirin bayda'a.
Na'am.
Sannan ga sanda, ga farin hannu. Fa awhayna ila Musa an alqi asak fa idza hiya talaqqafu ma yafikun. Ko?
Na'am.
Ko kuma fa awhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr fanfalaka fa kana kullu firqin kadawdil asi. Duka wayannan ayoyi ne da Annabi Musa ya zo musu da shi, mu'jizozi ne da Annabi Musa ya zo musu da shi. Walaqad ja'ahum Musa bil bayyinati summa takattumul ijla, sannan kuka riƙe ɗan maraƙi da bauta.
Na'am.
Summa takattumul ijla, kuka ce lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Lokacin da Samiri ya kera musu wannan ɗan maraƙi suka fara bauta masa, Annabi Haruna ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa, suka ce lan nabraha alaihi akifina, ba za mu bar shi ba, mun lazimta akan wannan bautar hatta yarji'a ilaina Musa, har sai shi Annabi Musa ya dawo. Summa takattumul ila min ba'dihi, bayan tafiyar Annabi Musa karɓo attaura, wa antum zalimun, alhali ku ɗin nan ga kunan dai azzalimai ne, kuna masu zaluntar kanku.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
ولقد جاءهم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. ولقد جاءهم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور. Allah ya ce har yanzu dai ku tuna misaqakum, alkawarin da muka yi da ku, wa rafa'na fawqakum tur, muka bubbugo dutse burbushin ku lokacin da Annabi Musa ya zo da littafin Attaura, kamar yadda muka karanta shekaran jiya, aka ce su karɓa, ya karanta musu abin da yake ciki, sai suka ce kai, su ba za su iya ba. Allah ya ce mala'ika Jibrilu, ɗauko dutsen nan gwargwadon yawansu, dutsen ya yi musu rumfa, aka kawo shi kusa da kansu, ko ku karɓi dutse ko ku karɓi littafin Attaura. Sai suka ce sun karɓa. Sai aka ce to shikenan, sujjadar da kuka ce za ku yi, ku yi. Sai suka ɗora rabin goshinsu na hagu, rabin goshin ya yi sujjada, rabi bai yi ba, idansu kuma yana kallon sama. Allah yanzu ya sake dawo da wannan maganar. A can bai gaya mana ƙarshe ya aka yi ba, yanzu sai ya gaya mana ga abin da suka yi fa bayan an ɓaɓɓako dutse ɗin. Wa rafa'na fawqakum dur kuzu ma atainakum bi quwwatin wasma'u. Allah ya ce kuzu ma atainakum, ku riƙe abin da muka baku, bi quwwatin, da ƙarfi, wasma'u, ku ji, ku yi aiki da shi. Qalu sami'na wa asaina, sai suka ce mun ji kuma ba za mu yi aiki da shi ba. Sami'na wa asaina, mun ji mun saba. Kuzu ma atainakum bi quwwatin wasma'u qalu sami'na wa asaina wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. Allah ya ce an cuɗanya san bautar ɗan maraƙin nan bi ijla cikin zukatansu. Kuzu ma atainakum bi quwwatin wasma'u qalu sami'na wa asaina wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Allah ya ce ya Rasulullahi, ga ya musu bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, kai abinda imanin kun nan da kuka ce kun yi da littafin ku yake umurtar ku da shi, kai tir da irin wannan imanin naku. Qul bisa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. To in dai har gaskiya kuke yi, kai tir da irin wannan imanin naku. To kuma kaga anan lokacin da Annabi Musa yake gaya musu inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqara, anan Allah ya ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla, an cuɗanya San bautar ɗan maraƙi a cikin zukatansu. Cuɗanya wannan kamar kai ne kake cikin ƙishirwa, misali azumi lokacin zafi, ka kai kuma ka samu ruwa mai sanyi, in ka sha za ka ji jikin naka ma ya yi sanyi gaba ɗaya, ruwan ya bi jikinka. To haka aka cuɗanya son bautar ɗan maraƙi a cikin zukatansu. To idan muka lura a nan, Allah ya gaya wa Annabi Musa, inna Allah ya amurukum an tasbahu baqara, akan mutumin nan da aka kashe ko? To a nan idan muka lura, ai Allah yana nuna musu abin da kuka riƙe shi ya ƙi fita daga zuciyarku cewar shi abin bauta ne, shine Allahnku. To gashi nan yanzu za a yanka shi. A Allah zai bari a yanka uwarsa? Zai bari a yanka mahaifiyarsa? Ma'ana saniyar shi ɗan dalon zai bari a yanka uwarsa? To saboda haka kaga a nan ashe Allah yana musu wa'azi. Wannan ɗan maraƙin da kuka riƙe shi shine a matsayin abun bautar ku. To ba ku tuna, gashi nan ba a je nesa ba, an kama shi an yanka shi, dan Allah ya nuna musu ba shi ne abun bauta ba, shi an yi shi dan a yanka a yi amfani da shi.
نعم.
Na.
نعم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Allah ya ce, Kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, in kanat lakum ad-daru al-akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nas. In ya kasance aljanna, ma'ana aljanna in ta kasance a keɓe, babu wani wanda zai shiga, to fatamannawul mauta, si burin mutuwa, in kuntum sadiqin, in sun kasance gaskiya suke faɗa cewar babu wanda zai shiga aljanna sai su, dan dama haka suka ce ba mai shiga aljanna sai su. To shine Allah ya ce, to in dai gaskiya kuke yi, a aljanna darul akhirati inda Allah, a wajen Allah, kalisatan, keɓantacciya ce, min dunin nasi, koma baya da sauran ƙabilu, ba wani wanda zai shiga sai ku. To fa tamannawul mauta, ku yi burin mutuwa, in kuntum sadiqin, in dai gaskiya kuke yi. Mutum ne kun karɓi barema ko dago, kuna noma a gona, sai yake ba ku labarin aiki a garinsu ɗan mai kuɗi ne, ko kuma babansa sarki ne, ai kaza kaza. To da Allah in gaskiya yake yi, ya zo yi wannan aikin ƙodago? Kai daga ji ka san ƙarya ne. In gaskiya ne babansa mai kuɗi ne, ko gaskiya ne babansa sarki ne, ba zai zo yi wannan leburancin ba. Na tabbata kuma duk wani mumini aka ce masa saƙo daga Ubangijinka, take an baka aljanna, yanzu za ka mutu, na tabbata babu wani wanda zai yi tunanin bari in zauna, tunda ya samu garanti. Manzan Allah ya gaya maka kai ɗan aljanna ne, amma yanzu za ka mutu. A ga shi nan mutane da yawa wajen yaƙi su zo su tambayi manzan Allah, wani ma zai zo da ‘yan dabinansa a hannu ko? Manzan Allah ya ba shi labarin aljanna, ana kashe ka a wajen yaƙin nan kayi shahada ko? Kai ba mutuwa kai ba, marayayye ne a wajen Allah. Sai kaga kuma mutum wani ya sa dabinon a bakinsa ya fara taunawa, wani kuma ya kwashi sauran da ke hannunsa ma ya zubar, ya yi sallama da duniya. Manzon Allah ya gaya masa aljanna yanzu yanzu. Wani na bakinsa ma bai gama haɗiyewa ba, ya shiga kuma yana yaƙar kafirai, yana yaƙar kafirai, yana yaƙar kafirai, shi ma a kashe shi ya yi shahada. Kaga yanzu yanzu aljanna. Na tabbata kuma duk wanda aka ce masa ga aljanna yanzu, manzon Allah ya maka albishir da aljanna, amma yanzu za ka tafi.
Ni ne na farko. To saboda haka Allah ya ce fatamannaw mauta, ku yi burin mutuwa, in kuntum sadiqin, in kun kasance gaskiya kuke yi.
نعم.
Na.
نعم. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Allah ya ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat Aydihim.
أيديهم. والله عليم.
Wallahu alimun bil zalimin. Walan yatamannahu abadan, Allah ya ce har abada walan yatamannahu, ba za su yi burin mutuwa ba. Me yasa? Bima qaddamat aydihim, saboda sun san abin da suka yi ba shi da kyau, in sun je wajen Allah sun sani. Wallahu alimu bisalihin, Allah masani ne fa da waɗanda suke yin zalunci. A nan Allah ya ce mana lan ya tamannahu abada, ya sa lan, har abada ba za su yi burin mutuwar ba. A cikin suratul juma'ati sai Allah ya ce fala ko la, ba lan ba, saboda a nan sun tsananta, sun ce khalisatan min dunin nas, su kada za su shiga aljanna, babu wanda zai shiga aljanna. Sai Allah ya ce to su burin mutuwa. Da ya tashi ba da amsa, tun da sun tsananta sun ce khalisatan min dunin nas, babu mai shiga aljanna sai su kadai. To anan kuma sai Allah ya ce lan, har abada kuma ba za su taɓa burin ba. Can kuma sun ɗan sassauta cikin suratul Jumu'ati, awliya'a suka ce, shi yasa sai Allah ya ce fala ya tamannawnahu abadan. Fala, saboda can magana ce ta auliya'a, nan kuma kalisatan. To shine lan ta yi aiki a nan, can kuma la ta yi aiki. Sun sassauta, an sassauta musu. A nan sun tsananta, an tsananta musu. Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin. Allah masani ne game da abin da azzalimai suka aikatawa.
نعم. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة.
وما هو بمزحزحه
وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة. Allah ya ce wa manzansa Wallahi la tajidannahum, za ka same su, ahrasan nasi ala hayati, su ne mafi kwaɗayi fiye da mutane akan rayuwar duniya.
صلى الله عليه وسلم.
Sun fi kowa kwaɗayin rayuwa, a zauna a duniya kar a mutu. Wa min allazina ashraku, sun fi ma waɗanda suka yi shirka. A yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana, za ka samu ɗayansu yana burin law yu'ammaru alfa sanati, ina ma a rayar da shi shekara 1000. Wa ma huwa bi muzazihi min al'azabi an yu'ammar. To kaddarawa a rayar da shi shekara 1000, wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi. Allah ya ce shekara 1000 da ya yi a duniya ba za su nesantar da shi fa ga barin azabar Allah ba. Wallahu basirun bima ya'malun. Allah masani ne game da abin da suke aikatawa. Allah yake sun fi kowa kwaɗayin rayuwa, ba sa son su mutu. Yanzu mu idan kai atishawa sai ka ce alhamdulillah, cuta da yawa sun fita daga jikinka. Dan uwanka sai ya ce maka yarhamukallah, Allah ya rahamshe ka, ko?
Na'am.
Sai kai kuma ka ce yaghfirullahu lana wa lakum. To.
Amma su saboda tsabar burin rayuwa ba a so a mutu, daga ɗayansu ya yi atishawa, abin da ɗayan zai ce masa, "Ka rayu," wai kar ya mutu. Tsabar burin rayuwa, yana yin atishawa, a maimakon wannan yarhamkallahu namu, Allah ya rahamshe ka, kaga addu'a yayi maka, Allah yayi maka rahama. To amma su kawai da ɗaya ya yi atishawa sai ɗaya ya ce ka rayu, wani ma sai ce wai ka rayu shekara, wannan atishawar da kai rashin lafiya ce, kar ta kashe ka. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya wa min allazina ashraku. Allah ya ce su sun fi ma waɗanda suka yi shirka.
نعم.
A nan Allah yana faɗar su Yahudawa suna son rayuwa ko kusa, ba sa son mutuwa, amma sun san tashin alkiyama gaskiya ne, za a tada alkiyama. A nan da Allah ya ce wa min allazina ashraku, yana magana da Larabawa waɗanda su kuma suke inkarin tashin alkiyama.
نعم.
Su a wajensu in an mutu Allah ba asa wala hisaba, babu hisabi, ba za a tashi ba. To duk da babu hisabi ba za a tashi nan ba, in ka lura wanda ya ce ba za a tashi ba kuma babu hisabi, ai shi ne ya fi kamata ya fi kowa san duniya. Shi ya san daga duniya an gama, ba abin da zai sake biyowa baya, ko?
نعم.
To amma sai ya zama su waɗancan da suka san akwai abin da zai biyo baya, kuma abin da zai biyo baya nasu ba mai kyau ba ne, sai suka fi kowa kwaɗayin azaba. Na'am.
نعم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
لما بين
قل يا رسول الله gaya wa man kana aduwwan li Jibrila, wanda ya kasance makiyin mala'ika Jibrilu, fa innahu nazzalahu ala qalbika, shine yake sassaukar da alqur'anin nan ala qalbika, a bisa zuciyarka. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi, kuma yana saukawa manzon Allah ne da izinin Allah. Musaddiqan lima Musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskata shi littafin, yana mai gaskata abin da ke gaba gare shi.
بين يديه.
Wa hudan, kuma shi wannan alqur'ani shiriya ne, wa bushira, da kuma albishir, lil mu'minin, ga waɗanda suke mu'minai. Qul man kana aduwwan li Jibrila. Ya Rasulullahi, ga yawa wanda ya zama maƙiyin mala'ika Jibrilu, fa innahu nazzalahu ala qalbika, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin.
صلى الله عليه
Shine ke sauka. Wane ne mala'ika Jibrilu? Ruhul amin ala qalbika ya Rasulullah.
صلى الله
Yana saukar da wannan alqur'ani a bisa zuciyarka, sannan dan ka yi wa mutane gargaɗi, litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin, kuma da harshe wanda yake harshen na larabci kuma bayyananne. Man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Anan Abdullahi bin Suriya, wasu sun ce ya gaya wa Sayyidina Umar ne saboda akwai gonar Sayyidina Umar a hanyar inda suke ibada. Sayyidina Umar sai ya tambaye su wani abin, sai su gaya masa, ya auna shi da abin da yake Alkur'ani. Wasu suka ce a'a, shi Abdullahi bin Suriya shugaba ne na munafikan Yahudu, na kafiran Yahudu. Sai ya zo wajen manzon Allah Sai ya ce masa, "Muhammadu, zan yi maka tambayoyi, in ka bani amsa zan yi imani da kai.
صلى الله عليه وسلم.
Ya yi masa tambayoyi kamar guda biyar. Ya tambaye shi, shin ni kan idan yaro ya fito, wani lokacin yakan yi kama da mahaifinsa, wani lokacin yakan yi kama da mahaifiyarsa, me yasa? Sai manzon Allah ya ba shi labari, sai ya ce gaskiya ne, aka yi jahilta ne. Sai ya ce sannan Yaqubu a wani dalili ne ya haramta wa kansa cin naman raƙumi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi labari ga dalilin da ya sa. Ya masa tambayoyi ne, kowanne manzon Allah ya gaya masa, sai ya ce haka yake a littafin. Da aka yi tambaya guda huɗu, sai ya ce kai, duk hudun nan da ka faɗa ya zo daidai da littafin, amma ga tambaya ta biyar, ita ma kana amsa ta shi kenan sai na miƙa wuya. Sai ya ce wane ne ke zuwa da wahayi? Tambayar da yi wa manzon Allah ta farkon ita ce baccin manzon Allah, manzon Allah ya bashi labari. To tambaya ta biyar sai ya ce masa a wane ne ke zuwa da wahayi? Sai ya ce masa mala'ika Jibrilu. Wal iyazu billahi. Wai sai ya ce masa kash, ka bata zance, da Mika'ilu ne da zan miƙa wuya, amma shi wannan shi ke zuwa da tsawa, shi ke zuwa da maganar yaƙi, shi ke zuwa da kaza kaza, abin da Jibril yake zuwa da shi duk babu mai daɗi, wai ba a cewarsa. Amma Mika'ilu kaga shi ne wakilin ruwa, idan an yi ruwan sama kuma tsiro zai bayyana, za a samu abinci. Abdullahi bin Suriya shi mai mace ne. To shikenan sai ya ce wa manzon Allah wai ka bata magana. Shi mala'ika Jibrilu a cewarsa makiyinmu ne, baya zuwa da alheri sai da sharri kawai, da maganar yaƙi da duk abin da ya kama da wannan, da tsawa a halakar da mutane da waye, duk abin da ya kama da wannan shi ke zuwa da shi. Amma da Mika'ilu ne mai zuwa da ruwa da tsiro da amfanin gona, za mu miƙa wuya. Sai Allah ya ce man kana aduwwan li Jibril, man kana adu kul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika. Ka gaya masa duk wanda yake gaba da mala'ika Jibrilu tabbas ya mutu dan fushi, mala'ika Jibrilu shine ke zuwa da wahayin. Yanzu shi Abdullahi bin Suriya to sai ya mutu dan bakin ciki, kafin kai ma ya Rasulullahi shi ke kawo wahayin, ko kuma kai din ma shi ne ke kawo maka. Fa innahu nazala ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. An ce lokaci yayi, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana, abin da ba mu gane ba Allah ya ganar da mu, Allah ya amfanar da mu abin da muka karanta.
Amin.
Allah ya ba ƙasar mu lafiya.
Amin.
Allah ya ba ƙasar mu lafiya.
Amin.
Jihohinmu na arewa Allah ka ba su lafiya, ka ba su zaman lafiya, musamman jihar mu ta Borno Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin ya Rabbi.
Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi a duk inda suke.
Amin.
A makiyaya, manoma, 'yan kasuwarmu duka Allah ka ɗaukaka kasuwancinsu, ka albarkaci kasuwancinsu.
Amin.
Manoma Allah ka amfanar da su abin da suka noma, ka amfanar da mu gaba ɗaya.
Amin.
Makiyaya Allah ka tsare su a dajikansu da su da dabbobinsu.
Amin.
Masu neman Alƙur'ani da ilimi na addini da ilimi na zamani duka Allah ka ba su.
Amin.
Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Waɗanda suke yawo da jinya Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Masu lafiyar ma Allah ka ƙara musu lafiya.
Amin.
Akwai masu ‘ya'ya mata suna buƙatar aurar da su, Allah ka ba su mazaje nagari masu albarka.
Amin.
Masu mazan ma suna buƙatar auren mata, Allah ka ba su matan masu albarka.
Amin.
Dukkanin buƙatunmu da wanda ma suka aiko mu roƙa musu Allah, da masu barar addu'a da namu buƙatun gaba ɗaya, Allah ka tattara ka biya alfarma manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A Khalifa Ibrahim, wanda yake khalifan Maulana Shehu Abawali, Allah ka ba shi lafiya.
Amin.
Ma'aikatan wannan tasha, Allah ka karfafe su, ka biya dukkanin bukatunsu.
Amin ya Rabbi.
Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi, alfarmar watan Ramadan, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatul Fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
آمين. آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
آمين.
الحمد لله رب العالمين.
Ya saka da.